Ina da ƙananan shekaru because ina gama secondary school.
Lokacin muna 'yan mitsi-mitsi. Hello?
Ina gama secondary school na aure Adamu.
Na gani eh.
I was the first person na yi aure a gidanmu da gama secondary school. Which aunties ina duk suna gida a lokacin.
Na ji baby na kuka ai. Ai kuma kai reno kafin ka dawo.
Suna karatu. Ina gama secondary school because it was wannan ɗina ne.
Gaskiya ya kamata ka haɗa ni da ita mu gaisa.
Allah ya riga a lokacin zan yi aure, na aure Adamu. Yeah, na aure shi.
To shi ke, to shi.
I don't regret getting married to Adamu because he gave me, ko in ce we gave each other something that money cannot buy. That's Haidar. Abinda duniya nake so, abin da duniya nake alfahari da shi came from him, da ni da shi. So for that I'm grateful.
Allah sarki ɗan uwana.
I've never hated Adamu, sai dai in hating wasu attitudes na shi.
Ɗazu da na idar da sallar la'asar, kana ji?
I've never said anything bad against Adamu. Yau ko Adamu ya min laifi, to ba ƙaramin mutunci muke da kai ba da har zan gaya maka laifin da Adamu ya min.
Ɗazu da na yi sallar la'asar, kana ji na? Na ce jama'a ina ta siya shiga kwana biyu ban gan shi ba.
Saboda ko banza Adamu mahaifin Haidar ne.
Lafiya na ce bari zo kira shi. Sai ban kira ba sai na ga ka kira.
Kuma duniya ba abin da nake so da ya wuce Haidar.
Ya kake?
Duniya ba abin da nake ƙauna bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗana.
Ka ɓuya kwana biyu ban, wallahi ɗazu na idar da sallar la'asar na ce kai ni ta fi ban ga ta kwana biyu ba, lafiya.
Ina ƙaunar ɗana kamar na mutu. Shi kaɗai gare ni. Kuma yana son mahaifin shi. Haidar loves his father, kuma his father loves him very very much.
Kowa lafiya kowa.
Adamu na mugun son Haidar. Na sani.
Amin ya Allah.
Because ɗan shi ne kuma shi ne ɗansa na farko.
A ba shi ba ne.
Yeah? So dan Allah um,
Maman
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 3 ga watan Al-Muharram bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan 6 shekara ta 2023. Ina so in nemi yafiya a gare ku, nima ina so in yi yafiya. A wannan sabon shekara da muka shiga, Allah ya sa muna da rabon arziki da yafiya ga Allah subhanahu wata'ala ga yantawa da yantawa. An jama'a, ina so in amfani da wannan dama in ce dukkan wanda ya min laifi, namiji ko mace, babba ko yaro, laifin nan ya shafi mutunci na ne, ya shafi dukiyata ne, ya shafi wani abu in dai game da ni ne, ina so in ce na yafe masa. Saboda ba na buƙatar a ce wani ya kasa kwanciya a kabari a dalilina ko kuma wani ya shiga wuta a dalilina, ban da riba a game da haka. So ina so in yi amfani da wannan dama in ce na yafe ma kowa da kowa, dukkan wanda ya mun laifi, da wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe masa. Wanda ya ci bashi na, da wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe masa. Wanda ya zalunce ni, da wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe masa. Ni ma ina neman yafiyar ku, dan Allah dan Annabi ku yafe min, saboda ko da ba abin da zan faɗa shine ba ya kamata mun nemi yafiyan, amma rayuwa ya canza. Dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ƙarshen duniya zo za ka ana ta mutu an fuji'a. So yanzu gaskiya mutuwan da ake shi ne na fuji'a ake kawai da hakwanta sai a tashi a gaba kai. Na samu haka da yawa ta area da nake zaune. So shi sa nake neman yafiya a gare ku. Sannan specific mutane da nake tare da su, su ma zan tura musu wannan bidiyo wanda nake mu'amala da su ta yau da kullum. Zan tura musu wannan bidiyo in nemi yafiya a gare su. Wannan kuma zan saka a social media dina, dukkan mutane, dan Allah ko da baka yi min comment ka yafe min ba, a zuciyarka ka ce ka yafe min. So wannan kuma zan tura masu specific mutane da wanda nake mu'amala da su yau da kullum, su ma in nemi yafiyar su a gare ni. Jama'a, dan Allah a yafe min, a yafe min, a yafe min. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Na kuma sai Ismail, ina godiya. Thank you very much.